Assalamu alaikum warahmatullah. Yan da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Babban magana. Ana sa ran shugaban ƙasan Benin zai ziyarci Niger. Daga Musa Christopher, ministan tsaron Nigeria, ya ce ai ƙoƙarin da sojawa suka yi a Nigeria na tsaro ya kamata a yaba. Sannan kuma wani kayan kumya, shugaban ƙasan Republic of Congo RDC ya je sabka a wata ƙasa a Turai, aka hana shi huta, da sauran labarun ƙasashenmu. Da farko dai babban magana daga Benin. Ana sa ran shugaban ƙasan Benin, sabon shugaban ƙasan Benin, Romuald Wadagni, zai tafi Niamey ranar 2 ga wannan sabon wata mai kamawa na Juin, June kenan. Wannan zai zamanto banda gobe ranar Talata. Idan labarin nan gaskiya ne ya tabbata, kuma idan gaskiya shugaban ƙasan Benin a ce bayan an naɗa shi shugaban ƙasa fitar shi ta farko ya tayi Niger, to muna fatan a cikin zuciyan shi ma kyakkyawan niyya ne, ba wani ƙulla-ƙulla ba ko kuma wata ɓoyayyeniya da ake nema a yi mana dan a shawo kanmu Niger a buɗe frontier, sannan daga baya wani mugun abu ya zo. Kuma idan da gaske ne ya zo Niger, muke fata kuma muke kira daga hukumominmu na Niger masu kullum hikima a tafiya da al'amari da a sa ruwan sanyi cikin zuciya a tantamna da shi. A ce shugaban ƙasan Benin ya sabka Niger bayan duka tarzoman diplomasiyan da ta faru a lokacin Talon, to abu ne wanda da farko mu jinjina mushi da mashawartan shi, kuma mu ma dai kam Niger da jimurcewan da muka yi a haka. Kuma idan gaskiyan abun nan ya tabbata a ziyaran shi, bayan ta muke fatan mu ga an buɗe frontier, mu ga cewa alaƙan kasuwanci, musamman ma na bututunmu na man fetur, an maida ta normal. Man fetur kinmu yana isawa port kin Cotonou kuma ana ɗaukan shi cikin lami lafiya don su ƙaru, don mu ma mu ƙaru. Da fatan kuma hanyar kasuwanci da sabke kayayyaki a port kin Benin da shugabansu Niger zai sassauka, tunda port kin Benin ga su amfanin su, mu ma ga mu amfanin mu. Kuma duka babban ɗan kasuwa ya san da cewa port kin Benin ya yi mana kusa, ya yi mana sauƙi na sabke kaya da mu kai shi Togo ko kuma Ghana ko kuma wasu port a Nigeria ko ma ina ne. Muke fatan insha Allah idan da gaske ziyarar nan ta tabbata, da fatan buɗi zai zo kuma ƙarshen duka ja'in ja da ake yi tsakanin Niger da Benin da dawon alaƙa. Da farkon shine dawon alaƙa tsakaninmu. Wannan kan mu manta da cewa ya zo ne bayan da babban tawagar Niger da jagorancin Prime Minister da kanshi, tawaga wanda har ta ƙumshi ministrori da ministan na cikin gida General Tumba da kanshi, suka tafi taro da aka naɗa sabon shugaban Benin Risala, wanda a cikin duka wanda suka halarta, dan ma ku sani taron da aka yi na naɗa sabon shugaban ƙasar Benin, ƙasashen da suka yi aiko tawagu masu muhimmanci su ne ƙasashen AES, Niger kin da Prime Minister, kuma sauran ƙasashen na ECOWAS kin akwai wasu wanda babu ma wanda suka aiko. Daga Nigeria da zancen tsaro, ministan tsaron ƙasa na Nigeria, General Musa Christopher, a hitawa da ya yi a wani gidan talabijin da ake kiran shi Arise News a Nigeria, a cikin biki da ake yi na shekara 3 na shugabancin Tinubu a Nigeria, Musa Christopher da ya yi maganan tsaro ya ce tsaron Nigeria, aikin da hukumar Tinubu ta yi na tsaron Nigeria, ana iya cewa sun yi nasara ko kuma sun yi ƙoƙari kashi 60 zuwa kashi 70 a cikin 100. Kenan in makaranta ce a ce za a zo a diba aikin da suka yi, sun yi mana, tunda kashi 70 shikenan na cewa sun yi ƙoƙari. Ya ce babu ƙasan da bata da 'yan matsaloli. Har a wurin ya yi magana kidnapping, ya ce matsalan kidnapping da take faruwa a Nigeria wai ba matsalan tsaro ba ce, ya ce matsalan tarbiyya ce, matsalan family ce, matsalan rayuwa ce ta yau da gobe ta 'yan ƙasa. Ya kawo misali ya ce zaka ga uba yana kidnapping kin ɗiyan shi, zaka ga ƙannu ko yayu suna kidnapping 'yan uwansu, zaka ga makwabci yana kidnapping wani makwabcin shi. Ya ce matsala ce ta society, ta zamantakewa yau da gobe, fiye ma da matsala ta ta'addanci. Ya yi maganan cewa kuma a ta'addancin nan suna matukan ƙoƙarin su don ya zamanto da cewa sun kawo ƙarshe. Ya ne kenan ra'ayin ku 'yan Nijeriya? Idan an ba ku alƙalami aka ce ku rubuta aikin da sojawan Najeriya suka yi a wurin tsaro a lokacin hukumar Tinubu, kaman in maki ne za ku ba su kenan, maki nawa ne za ku ba su a cikin 100? Sai mu haɗu a cikin commentaire kuma menene. Kuma fatan mu ya zamanto cewa a da gaske tsaro ya zo a cikin duka ƙasashen mu gaba ɗaya. Abun kunya daga shugaban ƙasan Congo Democratic. Jiya a cikin PSG a ƙwallo da aka yi mana, sai ya sabka da babban tawagan shi da jirgi nasu na Congo, ya sabka a cikin babban garin Hungary, Budapest, don ya kalli ƙwallo.
To wai a hilin jirgin sai aka hana shi da shi da tawagan shi huta a sababi biyu. Sababi na farko na cewa matsalan cutar Ebola nan da ta shahi yankin su Congo kin da su Kenya da sauransu, wai a sababi na ɗaya kenan. Na biyu kuma wai ofisan da ya hana su hucewa wai shine na cewa ba a faɗi musu ba da zuwan jirgin shugaban ƙasa. Yanzu ku diba da Allah fa, a ce wai ƙasan Congo, ƙasar Congo Democracy ba, idan gaskiya zan mu yi magana, tafi Qatar kinnan, tafi Dubai kinnan, tafi Kuwait kinnan, tafi duka ƙasashen Larabawa nan in mu'amala ne za a riƙa yi na kuɗi. Mutuncin da ake yi ma da girmamawan da ake yi ma Qatar ko Kuwait kin ko Emirates duka dan kuɗi ne, suna da gas, suna da petrol, kuma Turawa suna ga suna amfana da su. To Congo arzikin da gare ta ya limka limke limkin wa'annan ƙasashen, amma da ke ƙasa ce tamu ta Afirka, ba mu mata kima ba, ko in ce ba su ma ƙasar su kima ba, shugabannin su sun zub da kansu, shugabannin su ba su yi aiki da wannan arzikin ba don su kawo tsaro ko kuma don su bunƙasa ƙasa. Shugabanni sun mai da kullum kansu su bayu ne, sai dai kullum su riƙa ba Turawa kai suna musu sace-sace. Ku diba a ce shugaban ƙasa da tawagan shi da kanshi ya sabka a ƙasa, wai an hana shi hita daga hilin jirgi. Na biyun shi kuma shugaban ƙasa a Afirka ya ɗauki jirgi da ya je ya kalli ƙwallo ta Turawa. Baka taɓa jin wani shugaban ƙasa ba ya sako don ya kalli ƙwallon mu ta Afirka, amma ƙwaƙwalwar mu ce da kullum an koya mana na cewa Bature shine mai abun kirki, mu kuma abubuwan mu na kirkin a cikin gidan a Afirka ba mu ba su valeur, ba mu kula da su. Wannan matsala da take cikin ƙwaƙwalwar mu da muke fatan mu dukan mu gaba ɗaya, wai ba shugabannin mu ba, mu dukan mu mu gyara. Labarun mu kenan na yau cikin gaugawa, sai mu haɗu da ku da sauran ƙarin bayani. Allah ya kama mana insha Allah, Allah ya sa mu dace.